Dama shi hankali ba iya wanke hula da riga da karya hula shine hankali ba. Don mutum ya iya tuka mota ba shi ke nuna mai hankali ba, har sai ya iya gano abin da zai cutar da shi daga abin da zai amfanar da shi. Ya kuma iya tursasa ma kansa ƙaurace ma abin da zai cutar da shi daga abin da zai amfanar da shi. Ya tursasa ma kansa ƙaurace ma abin da zai cutar da shi, ya tursasa ma kansa zuwa abin da zai amfanar da shi. Wannan shine ake ce mishi mai hankali. Jama'a mun fahimta? Hankali ba iya wanka shine hankali ba. Dubbai sukan ɗauki kowane irin wanka, amma Allah ya ce a ƙur'ani waɗansu dabbobi ma tumaki sun fi su kan gado. Hankali shine ka iya rabe abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Yaro ne an tura shi makaranta, sai ya ƙi zuwa makarantar, ya wuce ya tafi wasansa, sai a ce baka da hankali. Me yasa? Saboda bayi iya bambance karatu da wasa. Jama'a mun gane? Yarinya ce za ta fito daga gidansu, in ta ga mahaifinta sai ta laɓe, in ta ga mahaifiyanta ko wanta sai ta laɓe, sai ta saɗaɗa ta je ta shiga ɗakin saurayi. Ba ta gano abin da zai cutar da ita daga abin da zai amfane ta ba, ta iya ganewa. Tana da hankali? Yaya za ka ɓoye wa babanka? Zai maka hasada ne? Haka ne. Ai duk abin da ka ga sai ka ɓuya wa babanka ko mahaifiyarka, to kai ma ka guji abu. Domin su idan alkhairi ne, babanka zai iya rasa rigar da zai sa don ya ga alkhairi ya tabbata maka. Idan kuma abu zai cutar da kai, zai iya rasa rigar da zai sa don ya ga ya kare maka mutuncinka. Ashe duk abun da za ka ga sai ka ɓuya mishi, kai ma ka guji abu. Jama'a mun fahimta? To amma ka za ta faki baban, ta faki yayanta, ta faki mahaifiyarta, to za ta je wajen wadda ya daba mata wuta wuka a ciki, wallahi ya fi sauƙi kan abin da zai mata, domin shi wannan future ta zai lalata rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta, sunanta, darajarta. Za ta wayi gari wata ran ko a gidan biki yadda bata isa ta yi magana ko a yi magana ta tanka ba saboda wannan kanwarta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To kaga wadda bayi iya tantancewa ke son sa, waye bayi son sa, waye masoyinsa, waye makiyinsa, me zai cutar da shi, me zai amfani shi, yana da hankali? To kuma koda ya iya gano ewo abu kaza zai cutar da shi, abu kaza zai amfanar da shi, amma kuma ya gagara ya rabu da abin da zai cutar da shi din, yana da hankali? Taba ne, kai fa mai shan taban ka yadda, kai ka yadda tana cutar da kai, kuma kana ci gaba da shi, akwai hankali? Ya kamata mai shan sigari ya kira ɗansa ya ce mishi baka da hankali? A kwalin taban akwai wacce ma a kwalin ma akwai hoton lalacewan huhu, amma haka zai juye wajen hoton ya kada ya cire ya sha. Haka ne ko ba haka ba? To ba don mutum na tafiya fesfes shi ke nuna hankali ba. Hankali shine ya san me ake yi. Wannan alkur'ani, wannan alkur'ani, Allah zai tsaye da kai filin alkiyama ya ce karkaranta mun qur'ani na ji. To baka iya ba kuma baka tashi koya ba. Akwai hankali? Da gangan ne ba za a ce ba za a tsaye da kai ba ne? Za a fasa ne? Ba za a fasa ba. Duk aya inda ka tike a nan darajar ka za ta tsaya. Za a ce ita karantawa kawai kana yi, ana ɗaga darajar ka, ana inda ka tsaya shi kenan. Wanda ya zo ya ƙara ayoyi biyu akan naka, darajarsa na sama da naka a ranar kiyama fa, ba a Najeriya ba. Yo, ko a Najeriya haka ne? Ko a Najeriya ne aka ce za a ma promotion gwargwadon ayoyin da ka tsaya, ai ya kamata ka tsaya da karanta ayoyi, balle a lahira. Haka ne.
Allah ya datar da mu. Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi abin da ya dace. Mu yi ƙoƙari, mu yi abin da ya dace. Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninmu da Allah. Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah sai ce allazina, kamar wani ya ce Allah to su masu hankalin, sai ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin da ke tsakaninsu da Allah. Wala yanquthuna al-misaq, ko wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alkawari. Kuma ya shafi alkawura da ke tsakaninku da bayin Allah. An yi wani yarjejeniya tsakaninka da wasu, to kar ka yadda ka warware. Wadda ke saba alkawari ko tsakaninsa da bayin Allah ne ba mutumin kirki ba ne. Ba mutumin kirki ba ne. Dukkanmu akwai alkawari tsakaninmu da Ubangijinmu akan za mu kaɗaita Allah da bauta, za mu bi dokokin Allah, za mu yi tsayuwan daka ganin mun tsare addinin Allah. Kullum ka dinga tunasar da kanka, kana tuntuntuni akan haka. Wa bi ahdillahi aufu. Zalikum wasakum bihi, wancanenku ma'ana waɗannan ababa shine abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun. Allah ce don ku zama masu faɗakuwa. Wato shi Qur'ani haka yake. Shi Alƙur'ani Allah ya shirya rayuwa ne cicif a cikinsa. Gaba ga ayoyin nan, littafi ne Allah ce mai albarka kuma. Karka haramta ma kanka moro-moro da yake cikin Alƙur'ani. Ka dinga karanta Alƙur'ani, kana koyon Alƙur'ani, kana koyon sanin ma'anonin Alƙur'ani. Abinda ka sani na ma'anan Alƙur'ani ka tsaya ka yi nazari. A wata aya can Allah ke cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ce yanzu kuna zato mun halicce ku ne kara zube, ba tsari, ba doka, ba oda. To kai ka zauna ka yi tunani yadda ka gan mun nan muna kaiwa muna komowa. Kai a ce wadda ya ƙero mu bai da wata manufa? Yawwa mana. Allah ya ce to wai kun yi nazari ne, shine afa hasibtum, shin kun zauna kun yi tunani har kun yi zaton annama khalaqnakum abathan, mun halice ku ne kara zube, wa annakum ilaina la turja'un, kuna jin ba za ku dawo zuwa gare mu ba, ba za a zo a yi hisabi ba, kawai haka za a zauna. Ai ko a Najeriya wadda ya karatu ba ɗaya ke da wadda bai yi karatu ba. Wadda ya haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To amma shi Allah ka ɗauka haka kawai kara zube zai yi mutane? Ba zai yiwu ba.